Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na dama.
Halo Adam.
Kinga yanzu fa haka da ni da abokaina muna kan titi za ma mu bar garin. Za mu je za mu yi jaraba, wani malami ne ce mu je test kuma ba a Kano ba.
Ah, ka biyo mana sai in ba kuɗin mota ka ƙara.
Ta ya za ki iya bani guziri bayan kina gidanki? Kawai wannan ya riga ya wuce, wani abu ne na baya kawai, an riga an gama da wannan, mu zuba shafin kawai.
Babu kuma yayi tafiya ai. Ɗazun nan na raka shi ya tafi.
Yanzu ba matsala.
Babu komai, ina da spare key.
To shikenan. Zan zo kawai dai, da na zo kawai zan wuce saboda sauri muke yi.
To ba komai.
Ba komai, zan zo.
Sai ka ƙara su.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi na
Na za ka ce, to ka san fa sauri muke yi.
To wai kai me kake nufi ne?
Abin da nake so ku fahimta, kun ga yanzu tsayawar mu a gurin nan, wanda muke jira fa yanzu alfarma ba za mu roƙa, kuɗin motar nan ba mu da shi. To yanzu an kira ni an ce za a bani guzuri. In an bani kuɗin nan gaba ɗaya da mu da kuɗi zai mana amfani. Ka gani? Zai mana amfani abu idan mun je ba mu da kuɗin mota yanzu, in mun je ya za mu mu dawo? Sannan abincin da za mu ci da sauran abubuwa ba mu sanya abin da zai kasance ba, tafiya ce za mu yi. In muka karɓo zai mana amfani. Shine nake so ku bani ko da minti 2 ne in je in karɓo mana abin da za mu tafi.
Kaga. In dai zai bata mana lokaci mu kama hanya mai tafiya mu. Ai mi kan mutum ba ta wuce tsawon hannunsa, mi amfani da iya abin da muke da shi na hannunmu.
To me na ɓata lokaci a ciki?
Ina ganin kaga ko mu je tare gaba.
Yau kawai.
A'a, a'a. Ya za mu je gidan mutane mu cika musu guri ba mu sanya yanayin su yake ba. Akwai matsala, ku bar ni in je ɗan da ƴan mintuna kaɗan, ba me na ɓata lokaci a ciki. In yin karɓo kawai zo mu tafi. Ku bani dama.
Kawo jaka. Dan Allah kar ka dai.
Ku jira ni an mun kwatance gidan ba ni san zan sauri in je na abin nan. Sai na dawo.
Ɗaya ke sa shi na dama.
To yanzu mu a nan za mu zauna kenan.
Ya zami? Dole ne mu tsaya.
Allah ka raba mu da talauci.
Ba yawa. Sai ka ƙara ko ruwa ka sha a hanya.
Saudat, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ka girmi godiya a gurina. Saboda mun riga mun zama ɗaya yanzu.
Gaskiya ne. Ba za ta manta da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwa.
Kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Ka wuce godiya a gurina.
Wallahi ba za a iya tafiya ba saboda hazo ya yi yawa. Aka ce mu bari sai jibi. To kuma sai kai haƙuri. Lokaci ne kamar
Saudat! Saudat! Ya aka yi ƙofar da na kulle ta da zan tafi, na zo na ganta a buɗe da kuma ɗan mukulli a jiki?
Atina ce ta zo. Shi ne da ta tafi kuma sai na manta ban rufe ƙofar ba.
Amma na gaya miki kar ki kuskura ki taɓa sifiyaki ɗin nan. Shi ne kika ɗauko shi ko?
Ai tana ta bugawa ne, kuma ta san ina nan ba inda zan je.
Me ya kuma kika zo ƙasa kika zauna, me ya faru?
Ba komai. Wallahi. Ka san ka ce wanke maka uniform ɗinka ba? To na wanke still ɗazu. Ka ga ya kamata a je a duba, ban sa filin ba zai iya faɗuwa. Kuma sai wankin ya ɓaci. Maybe ma sun bushe yanzu. Don kana fita na wanke.
Ko kuma ga wanda bari ni je in nemo su. Ba ni. Wai me haka ne Saudat?
Me ya faru?
Wani irin me ya faru? Kayan da kika wanke ko bushewa ba su yi ba kin ce wani sun bushe. Ko ko ɗauko min remote ɗin gaba. Ni ko min remote gashi. Remote control. Ɗauko min.
Wayo!
Ah, me ya faru? Me ya same ki?
Cikina ne kamar an so.
Kina shan maganin ba akwai saura ba?
Ban san ina yake ba.
Oh gashi.
Zauna nan. Ina ganin ƙwayoyin nan bai karɓe ki ba. Bari in ƙoƙari in samu miki na ruwa kawai. Ina ganin zai. Amma kin ci abinci ne?
Ya zan yi fita daga gidan nan?
Ban san ya zan yi ba. Ya rufe fa. Ya rufe.
Ya zan yi? Ya kamata mu fita daga gidan nan. Ya zan yi?
Shi ne fa ya buɗe iya shigowa kuma ya rufe. Ya riƙe mukulli amma bar na gani a ɗaki ina so.
Ni ta ki ruwa.
Kin koma ciki ne? Na ruwan nan ya yi wahala fa gaskiya, sai dai ina ganin abin da za a yi gobe kawai mu je asibiti a duba a san maganin da za ki dinga amfani da shi. Kin ji?
To shi ke nan.
Sannu. Ga shi ana kiran wayar ki ko? To Allah. Ga shi kuma ba a kira a jikin wayar. Wannan ma ki samu barci, bari mu ƙoƙarin. Ya
Shi ma nake ji.
Ƙishirwa ko? To bari in kawo ruwa. In ɗauko a firij. Ruwan ma gaba ɗaya mun yi sake ya ƙare a gidan.
Ina ban na gaya maka ai. Kuma ɗin ma ya isa ai. Gwaggo ce wata ɗan kira ne shi ne take kira.
To, ni kuma mun jallabiya ta a ciki. Ɗauko bari in shiga bayan gida.
Ina duba. Na ga mai layi layi.
Daga ina nake jin waya na ƙara?
Waya kuma?
Eh.
Ni ma na so kamar ji abin kamar wani ko maƙotanmu ne gidan nan. Kana ji ko? Ka san lokacin muna jin motsin su. Na ma ɗan fara jin daɗi daɗi.
To sannu.
Ko za mu je falo ne?
Kin ji dama dama yanzu?
Kashewa yake ba.
Kashewa?
In mana.
Kamar yaya?
Da ta yi ringi ɗaya biyu tit sai kashe.
Ina jin ringin ɗin waya kina cewa menene?
Sai dai fa ko a makota. Ka san wani lokacin suna motsi muna ji fa. Amma in gidan na ba mu da irin wannan wai ina nuna na ƙara waya. Sai dai a makota.
To amma ya kin bar gunduna a buɗe kenan?
Ko ba windodi gidan wai makota ai za ka ji wani motsin su.
To mu je falo. Ɗan hira. Anya ba wai ki bace take ringi mu gani.
To ba sani ko ringin ɗin ya canja ba ita bace.
To.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya. Wannan lamari ya saka mari har ina jiri takalma a hannuna. Rashin gaskiya ya sa shan wuya, banɗaki nake ɓuya, sanadi na san zuciya. Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya.
Nai da na sani lamarin gaban aikata ba. San zuciya ya sani nai a yanzu ina mafita. Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
Ya zaki zauna? Ni da nake son tafi. Na zan iya zauna a nan gurin. Ki taimaka min dan Allah ya fita da ki. Ya zan ki tambaye ni ke da gidanki. Na caje ban ɗakin nan gaba ɗaya babu wata taga da zan iya samun in zirara ta nan. Ba ku da ƙatuwar taga da zan iya bi in sauka.
Tsuntsun da ya ja
An san kuma wata gidan da ya kusa irin ƙarafunan nan kuma da su.
Da ina da rajiuna.
laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Yanzu ya zan yi? Ina zan bi, ina zan dangana.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin
Yunwa kake ji?
Ni komai ji nake ba ni ba abin da bana ji ni kawai buƙatar da ni zan samu fita.
hankali,
Ina so tsaya da yake ne yanzu a fara gani.
tsuntsun da ya ja ruwa
In ci gaba da zama a nan, in koma ciki ko in tsaya a nan.
yake wa
Ci zama abin da.
laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Wannan lamari ya saka mari har ina jiri takalma a hannuna.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulumi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
A'a, sauran. Na rage kuma kin yi bayan gida da abinci.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake wa doka, laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Allah ya kai mu gobe sai mu je asibitin. Mu je dai falo kawai sai ki ci abinci a ci. Mu je.
Kai da wannan hali, na jefa kaina zulmi, na cikin tashin hankali, shin yanzu wai ina mafita?
Ina zuwa.
Wannan lamari ya sakan mari har ina jiri takalma a hannuna.
Na ce ku daina kira na, ku daina kira na, ku daina kira na.
Haba Adam, menene haka ne? Wannan wani irin abu ne haka? Ya tun da muna ta jiran ka, muna ta abin nan, an in ya kira ka sai ka abin nan. Eh?
Na jin ka.
Kaga da Allah in zaka buɗe baki ka buɗe baki kai magana. Kana magana kamar ka tura wani abu a bakinka.
Ba ka ji na.
Hello? Me kace?
Ba ka ji na.
Ni fa bana jin ka da Allah, ka buɗe baki, ina kake ne sai magana kake yi kamar ka labe.
Ku yi haƙuri, in Allah ya na kusa. Na kusa zuwa. Na kusa zuwa. In Allah ya yarda na kusa zuwa. Ku yi haƙuri.
Hello?
Ku yi haƙuri. In Allah ya yarda na kusa in zo. Zaura kaɗan.
Sai ki cewa
Ni kawai ni murya ƙasa ƙasa kamar wani mai munafunci, kamar wani abu ba baya so a yi magana, ya ki buɗe baki ma yi magana. Ni ba ma na
Kaga ni gwara mu tashi mu tafi. Kar dan wannan abin da zai je ya samo ya ja mana bala'i. Mu can ba mu samu ba, nan ma mu ɓata lokaci, gwara shi ma tafi mai da jakara in ya ga dama ya. Ba zai yiwu ba duk lokutan da muka bata a nan ɗan ƙanƙanin lokaci. Shi yasa batun farko ni shi yasa ba ni shi yasa ba ni ban iya maula ba fa. Ni ba na jira a bani, ni ɗan abin da yake hannuna ni da shi nake son rayuwa.
Mu dan bashi ɗan mintuna kawai, in bai zo ba shi.
Kai ma kake ƙara dagula harkar nan. Ni fa jira wallahi in dai ba na mahaifana ba ne, ni fa ba na son.
Ina lafiya.
Lafiya ne?
Yaya?
Sannu da zuwa.
Da yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
Tana nan lafiya.
Ashe kina tafe kina hanya.
Ɗan kwamata ce.
Ya kowa da kowa to.
Lafiya ƙalau.
Kai. Ina cikin matsala. Na haɗa mutane Adam yana cikin gidan nan. Ban san ya zan yi ba, tsautsayi ne ya sa na ce ya biyu in ba shi kuɗin mota zai tafi ya je zana jarabawa ne. Kuma yayanki ya ce min yayi tafiya ne, za su kwana 3 ma kafin su dawo. Wallahi na ɗauko wani extra key ɗin na buɗe mishi ƙofa ya shigo. Iya shigowa na ba shi kuɗin zai tafi kenan, kawai sai yanzu muryar shi ya dawo.
Haba yaya, haba yaya, ya za a yi ki bari Adam ya shigo cikin gidan nan? Yanzu duk faɗan da mama ta yi miki kamar baki ji ba? Ke fa kika ce kin haƙura kin yadda a yi auren nan.
Ki manta da wannan maganar yanzu. Yanzu me abin yi?
Shikenan, na san yadda za a yi. Bari in ji, ina so.
Za ka tafi wai.
Wani da ko? Ikon
Sai an
Ai dama na san da alamun za a yi haka. Mutumin da baya barin biki, suna, mutuwa. Ai shi yasa ke gani ban taɓa sha'awar ɗaukar ƙafata in je wannan gidan ba.
Ni wallahi umma kin san me yafi ɓata min rai? Wai idan mutum ya je gidan sai ya jira ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa ya zo ya buɗe masa, sannan in ya shiga ma in zai fito ya tafi sai ya jira ya zo ya buɗe mishi sannan ya tafi. Wallahi yaya tana cikin matsala a gidan nan.
Wannan yarinya fa sai dai mu taya ta da addu'a. Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawar da ya ɗora mata. Saboda haka Allah ya shirya mata ta rayuwar. Kin san duk abin da Allah ya shimfiɗa maka a rayuwarka ba kai saka ƙetare shi ba ko kai waye. Haka za ka bi, sai dai mu taya ta da addu'a Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawa.
Amin. Wallahi umma Adam shi yake son yaya tsakani da Allah. Na san da yanzu shi ya aure ta tana cikin farin ciki.
To ai kin san ko aure muƙaddari ne. Haka Allah ya shirya mata shine mijinta. Amma dai Allah ya sa ta cinye jarabawar da ya ɗora mata.
Umma na ce ko za ki bar ni kwana biyun dinga zuwa ina ɗan ɗebe mata kewa.
Kul! Ban lamunta ba. Ai yanzu ma tseguminki ne yasa kika je na aike ki kika wuce kika je gidan har kika gano abin da ranki ya ɓaci. To ba za ki je ba. Kuma yanzu ma tashi za ki ki je gidan ta ba ki karɓo min saƙo na.
Ban ga kowa ba. Ban ga kowa ba. Waye ne?
Waye?
Dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Kana nufin an ɗaga ma jarabawa sai jibi?
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
To alhamdulillah. A ni ma ga nan tahowa. Kai Idris, maganar fa in gaya ma abin da ya faru da ni a ya fi ƙarfin in sanar da kai a cikin waya. Ka jira kawai sai na duro. Bayanin akwai tsayi in gaya maka. Ok, to sai na shigo. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Da karfa min asiri. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu da kare ka, Allah ka tsare mu da hau da bala'i da musiba. Ki zaman ki a gidan mijinki. Ba zan ƙara abun nan, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni ma Allah ya bani mai alheri. Kai, kada Allah ya ƙara maimaita mana wannan ranar. Me za a yi da masifa? Alhamdulillah.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta Sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.